Wata rana suna tafiya da jikokinsa Hassan da Husaini, hadisin Bukhari. Ɗaya daga cikinsu sai ya tsinci dibino, yaro haka ya ɗauki dibino a hanya. Sai annabi ya ƙwace dibinon, har yaron ya sa a bakinsa, Hassan ko Husaini. Sai annabi ya sa yatsa sai ya ƙwaƙwalo dibinon, ya ce cire, ba mu sani ba cewa ko na sadaka ne, dan kada iyalan gidan Muhammadu su ci sadaka. Saboda ita sadaka annabi ya fassara ce ausakhun nas ne, datti ce, ƙazanta ce ta mutane. Annabi matsayinsa darajarsa ya fi ƙarfin ya ci ausakhun nas. Amma mu yanzu yau akwai wanda burinsa ya rayu akan sadaka. Ya kamata ne mutum ya yi zuciya a ce shi yake bayarwa, ba wai ka zama rayuwarka kawai burinka a ba da sadaka ka ci ba. Kullum ta tajawwal fin nas, kana yawo a cikin mutane don a baka sadaka. Al-yadul ulya khairun min yadi sufla wabda biman ta'ul. Hannun sama fa kullun yafi na ƙasa. Duba ina yana nawa guda biyu, dole wannan kaga a ƙasa yake tunda karɓa zai yi, wannan kuma bayarwa shi yake sama. To har aje lahira shi yake sama da kai. Ba yanda za a yi mai bayarwa ya zo zai bayar wai kai haka, ba zai yiwu ba, dole kana ƙasa. To wannan yake nuna cewa duk wanda yake baka yana sama da kai. Kai sai kai da kullum ana danne ka, ba gwanda kai ka ɗauka ka bayar ba kai. To wannan shine tarbiyyar da manzon Allah alaihi salatu wasalam yake koya mana. Amma yanzu a cikin mutanenmu ko alhazai ko masu umra, akwai mutumin da zai tafi, Allah ya hore masa kuɗin umra, kuɗin aikin haji, sai ya je ɓoye riyalansa, yana rayuwa yana neman wurin sadaka, a can zai ci abinci. Ga hotel masu kyau gindin harami, manya-manyan wurin cin abinci na mutunci. Me amfanin kuɗinka? Ka je ka zuba kuɗinka a baka da ɗuminsa da kyau, ka ci halal ɗinka. Amma sai mutum yana neman ina ake ba da sadaka a gindin harami, sai ya je bi layi, kaga miloniya yana bin layi yana jira, migo kai, migo migo migo. Ha ba akram kallah, wannan wani irin kaskanci ne. Maimakon kai ka je ka ga inda suka ci gaba ɗin ƴan ƙasashe, sai ga mutum ya je tsaya kawai dala zai farke a canja, ya je ya sai abinci. Allah ne ya hore maka. An yadda ka bar iyalinka suna fama da tuwon masara da miyar kuka, tunda Allah ya kai ka can ɗin, ka je ka ci mai kyau mana, alƙalli ma a ɗan ganka da ɗan dama dama. Dibinan nan zaka iya siya ka shiga harami. Duk wanda ya sayi dibino roba guda ka shiga harami kawai kai haka, kar ka ce wa kowa karɓa, kawai kai haka, kafin ka ƙara zagin ninka ba an ƙarar da shi. Bayan Allah za su karɓa. Kaga ka yi sadaka, ka ba da sadaka cikin abin da Allah ya hore maka. Amma mutane ba sa ganewa, wai mutum yana ganin waye ne, a ina ni wallahi kuɗi na ban kashewa. A gidan, a kusa da gidanmu akwai inda ake ba da sabil, shi a can yake rayuwa. A Arfa ka ci sabil, a Mina ka ci sabil, a gidan alhazai ka ci sabil, a bakin harami ka ci sabil, gaba ɗaya rayuwarka akan sabil. Ba mala, Allah ba ku haƙuri.